Ina za mu tashi? Na'am. Ok, ƙwarai ƙwarai. Na Ziyad ɗin nan ko? Haka ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin karatunmu na Kitabul Hajj daga cikin Aljami'u Sahih lil Imam al-Bukhari, Allah ya ƙara masa yarda, za mu muna cikin babi na 110. Mun karanta hadisin amma ba mu riga mun yi bayani ba a satin da ya gabata saboda tsayawa ta alike akan matsalan Ziyad ɗan babansa. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن عمرو بن حزم عن عمرة بنت عبد الرحمن أنها أخبرته أن زياد بن أبي سفيان كتب إلى عائشة رضي الله تعالى عنها أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: من أهدى هديا حرم عليه ما يحرم على الحاج حتى ينهر هديه. قالت عمرة: فقالت عائشة رضي الله تعالى عنها: ليس كما قال ابن عباس رضي الله عنه، أنا فتلت قلائد هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم بيدي، ثم قلدها رسول الله صلى الله عليه وسلم بيديه، ثم بعث بها مع أبي، فلم يحرم على رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء أحله الله حتى نحر الهدي. Wani hadisin yana magana akan, ina ganin matsalan da mun kaddamar da ita a baya, cewa dan mutum ya yi niyan hadaya, ya aika da hadayansa garin Makka, ba shi kanshi ya shiga ihrami ba, ya aika da hadayan don a yanka, baya nufin abubuwan da suka haramta gare shi za su ci gaba da haramta, wanda wato suka halatta, wanda suke haramta ga mutumin da ya shiga ihrami, baya nufin za su haramta gare shi matukan ba shi ne ya yi niyan a hajji ya tafi ba. Wannan yana cikin dalilan saɓanin matsalan yankan farce da cire gashi, duk da yake su hadisi ya ambace su, ya yi nassi a kansu. To amma matsala ce dai mai faɗi ga wanda suke ƙaddamar da aiki akan khabarul ahad. Kataba ila Aisha radiyallahu anha. To abin da dai shi Ziyad ya rubuta wa Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, shine Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yarda, yana cewa duk mutumin da ya aika da hadaya, to duk abin da yake haramta ga alhaji zai haramta gare shi har sai an yanka wannan hadayan nasa. Duk mutumin da ya aika da dabbobi domin a yanka a matsayin hadaya, a shi bai tafi aikin hajin ba, to duk abin da ya haramta ga alhaji zai haramta gare shi. Qalat Amratu, sai Amratu ta ce, fa qalat Aisha, Nana Aisha ta ce radiyallahu ta'ala anha, laisa kama qala Ibn Abbas, ba kaman yanda Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya faɗa bane. Kuma irin waɗannan mas'alolin, abin da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka faɗa abin ƙaddamarwa ne, domin akwai abin da kamar da yadda duka muka sani, yana daga cikin dalilan da ya sa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ta cikin gida Allah ya zaɓi iyalansa masu zurfin ilimi da fiqhu da kaifin basira su zama su suka naƙaltar wa al'umma wannan karatun, don akwai abin da sai iyalin cikin gida. Kuma sannan duk abin da suka faɗi a irin wannan, mun dai san saɓaninsu da Sayyidina Abu Huraira akan wayan gari da janaba, da kuma yanda malamai gaba ɗaya suka tafi akan, ya ma zama dai ma za a ce ijma'i cewa akan hadisin su iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba hadisin Sayyidina Abu Huraira ba, a duk da yanda ya akkada cewa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji. Tace ba kamar yadda Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya faɗa bane, ana fataltu qala'ida hadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam biyadayya, ni na tikka Qala'id, watan igiyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi taklidin hadayansa da su, ya daddaura a wuyan. Ba na son amfani da kalmar dabba dan an jingina ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Da abu in ya jingina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko menene ma sunan shi ƙara daraja yake. To kalmar dabba a kwakwalwar mu tana nuni mara kyau. To ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sunanta dabba ba, hadihu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Biya dayya da hannuna, kuma qalladaha, sai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya daddaurawa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana nuna mana mada wato ƙarfin tawadu'unsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato da kansa. Kuma wannan darasi ne, karatu ne ga dukkan wanda zai zo daga baya gare mu. Wato in kana ɗan jin kanka wani abu saboda wani matsayi, to ka ɗan sassauto. Ga sayyidul awwalina wal akhirin da kansa yake ɗaɗɗaura qala'id na hadayansa, na abin da yake hadaya da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ba'atha biha ma abi, sannan ya aika da wannan qala'id ɗin tare da babana, wato sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Mun dai gane cewa ana nufin hajjin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura sayyidina Abubakar a matsayin amirul hajji kenan, shekara na 9 bayan hijira. Kuma tunda bayan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙara aikawa da hadaya a zuwa Makka, shi yana Madina ba. Saboda kaga ba maganan wani ya ce akwai nasku, wato wani nasi ya zo, ba maganan a ce wani nassi ko wani aiki ya zo ya share wannan aikin. Wannan aikin ƙarshen abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ne, dan daga wannan sai kuma hajjin da ya je da kansa, hajjatul wada'i ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walam yahrum ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama shay'un ahallahu Allah hatta nuhira alhadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin da ya haramta a gare shi daga cikin abin da Allah ya halatta har aka yanka wannan hadayan nasa, aka kaddamar da su a yauman nahari. Wato ba wani abu da ya daina cikin abubuwan da suka halatta gare shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu taqlidil ghanami, wato ba abin da ya haramta kamar yadda muka dai muke faɗi kullum cikin abubuwan da suke mahzuratul ihram, cikin abin da mai ihrami ba zai yi su ba, na zuwa wa iyali da muqaddimat ɗinsa da sauransu. Babu taqlidil ghanami. Kamar yadda muka faɗi a baya cewa alghanam ma ana taklidin su, ko da yake sauƙul ghanam abu mai wahala ne a kora su tun daga Madina ko tun daga wuri mai nisa, abu mai wahala ne, shi yasa ba a cika taklid ɗinsu ba in ana da ikon sayan su daga ko samun su daga kusa da Makka ɗin. Su ba su da ƙarfin jurewan tafiya kamar yadda raƙumi yake da shi. To amma dai in har za a kora su ɗin za a yi taklidin, sai dai ba za a isharin su ba, ko ba za a tsaga jikinsu ba, don sun aka ma yanka jikinsu ba za su ɗauka ba. Jinin da zai fita zai iya kaiwa zuwa ga mutuwansu, kuma annoba na saurin kama su, saɓanin wato cututtuka nake nufi, infection. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت أهدى النبي صلى الله عليه وسلم مرة غنما. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi zuwa ga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin ihda'in ƙananan dabbobi, awaki. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش قال حدثنا إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كنت أفتل Alqala'id lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam fa yuqallidu al-ghanama wa yuqimu fi ahlihi halala. Don ka lura kaga wannan hadisin shine yake da a saƙon da babin ya ƙunsa, taqlidul ganami. Wancan hadisin farko kawai a hadan nabiyu marratan ganaman ne. To amma me yasa ya kawo wancan hadisin ya kawo wannan? To dalilai ne da yawa. Na farko, Abdulwahid a nan da ya shigo cikin isnadin, malamai sun yi magana a janibin haddansa. Saboda haka akwai ɗan magana a kansa. Ba za mu ce misali bai kai ƙimman abin da ake nema a matsayin rijalan Bukhari ba. Duk da na'am min rijalil Bukhari. To saboda haka dan ya jabrin wannan raunin na Abdul Wahid min janibi hifz almutakallami fihi min janibi hifzihi, sai ya kawo wancan hadisin na Amash. To amma kuma a hadisin Amash shi kuma akwai abubuwa guda biyu. Na farko, babu lafazin qala'id ɗin, fatlul qala'id ɗin da ake magana a kai na farko. Na biyu kuma Amash a ciki bai tasrihi da sama da tahdith daga Ibrahim ba an-Nakhai. Mun kula a hadisi na biyu ya ce haddathana Abdul Wahid haddathana al-Amash qala haddathana Ibrahim. To al-Amash kuma kamar yadda aka sani a shi ma mutukallamun fihi bitadlis. Saboda haka an a nan shi bata kai in ya tasrihi da sama ba. In ya hadisi ya ce an, to ƙarfinsa bai kai in ya ce haddasani ko akhbarani ba. Saboda haka sai ya jabrin wannan an a nan na cikin hadisin farko shi kuma da shi kuma wannan tasrihi da sama ɗin da ke cikin hadisi na biyu. Ina fatan mun fahimta. Sai ya kawo hadisin gaba ɗayansa. To ga nan an Ibrahim an al-Aswad an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat kuntu aftilu al-qala'ida lin-nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fayuqallidu al-ghanama wa yuqimu fi ahlihi halalan. Wato na kasance ina tukka igiyan qala'id din sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya yi taklidin da kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma har yanzu yana nuna mana yadda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yake taya iyalinsa cikin aiki. Su kansu iyalin zai iya cewa su yi fatlul qala'id din kuma su yi taklidin. Taklidi ba ish'ar ba ne. Ish'ar ne yake ma mace wahala, misali yanka da abin da za a ga jini da sauransu wasu matan. To amma taklidul qala'id ba wani abu. To amma duk da haka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana son su raba aikin, yana son su yi wani sashi, shi ma ya yi wani sashi. Wa yakhdimu lil ahlina yakhsifu na'lahu ko wa yaqta'u lahman wa huwa lithawbi yarqa'u. Fa yuqallidu al-ghanama wa yuqimu fi ahlihi halalan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد قال حدثنا منصور ابن المعتمر قال. To kaga wannan haɗin yana nufin tahwilul isnad duk inda ka gan shi ko? Saboda haka zai ƙara kawo hadisin, kuma suna matsayin hadisi biyu a wajen al-Imam al-Bukhari a wajen malamai. Wato hadisi ɗaya ne amma tun da ya zo da shi da isnadi biyu, a ga wani hadisin isnadin nan. Wa haddathana Muhammad ibn Kathir akhbarana Sufyan an Mansur an Ibrahim an al-Aswad an Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat كنت أفتل قلائد الغنم للنبي صلى الله عليه وسلم فيبعث بها ثم يمكث حلالا. Ga wannan hadisin nan shi ma da asanid ɗinsa a daga Abu Nu'man, daga Hammad ibn Zaid, daga Mansur ibn al-Mu'tamir, ga kuma ɗaya isnadin shi daga Muhammad ibn Kathir, daga Sufyan ibn Uyayna, daga Mansur, daga Ibrahim, daga Al-Aswad, daga Nana Aisha Allah ya kara masa yadda qalat kuntu aftilu qala'id al-ghanam lin-nabiy sallallahu alaihi wasallam fayab'athu biha thumma yamkuthu halalan. Wato na kasance ina aika, ina fatlin qala'id din ganam na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya aika da su, sai kuma ya zauna cikin iyalinsa halalan, wato ba abin da ya haramta a kansa.
حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا عن عامر عن مسروق عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: فتلت لهدي النبي صلى الله عليه وسلم تعني القلائد قبل أن يحرم. Wannan kuma inda ya ihramin kenan. Shin fatlul qala'id idan za a yi da an yi fatlul qala'id, an yi taklidi, an shiga ihrami kenan? Abubuwan kaga wancan hadisin suna magana akan a aika ba a je ba. Wannan kuma shin in za a je din, in aka yi taklidi, yana nufin shi kenan an fara ibadan hajji, ko kuwa ibadan hajji baya farawa sai daga lokacin da aka ɗauki ihrami? To shine wannan hadisin yake nuna mana ganin da isnadin shi, shi ma daga Zakariya, daga Amir, watan Amir anan a Sha'abi kenan, Ibn Shurahil ko? Yace fataltu li hadi nabi sallallahu alaihi wasallam ta'ala qala'ida qabla an yuhrima, watan kafin ya ɗauki ihrami a shekaran da yayi ihramin kenan. Babul qala'id min al-ihni. To ya aka ɗauki agogon? To a bani wani saboda bani da agogo, ina so riƙa ganin lokaci. Babul qala'id min al-ihni, shukran. Wato da me ake yin qala'id din? Wasu sun tafi akan cewa ba za a yi qala'id ba wanda za a sa wa dabba sai daga hadaya, sai daga auduga, audugan da yake na shuka, na gona, abin da aka noma ya fito daga ƙasa. To shine wannan yake nuna maka a'a, qala'id za a iya yi daga auduga, za a iya yi daga wani auduga, wato kaman suf. A suf mun dai san menene suf. A shine gashin da ake cirewa a jikin ganam ɗin ko wanda ake suke sakawa suna amfani da shi. Yana cikin kyalle wanda a lokacin in aka yi saƙa da shi ba ya da daraja ƙwarai kaman in ya zama daga auduga ne. Auduga na da ƙaranci a ƙasar Larabawa a Hijaz a lokacin, su yasa tufafi ke da matuƙan tsada, yake da matuƙan tsada. Ba su san a ce mutum ɗaya yana da tufafi kala huɗu biyar ba. Duk yawanci masu arziki su ne masu tufafi biyu uku, saboda yana da matuƙan tsada dan yana da ƙaranci ƙwarai da gaske, musamman wanda aka yi da ainihin auduga. Na suf alama ne na rashin arziki, domin shi suf, wata rashin arzikin duniya nake nufi kuɗi, domin shi suf ba kaman auduga ba, kaman da yadda muka sani. Misali in aka sa suf a jiki, abu ne wanda nan da nan zai ɗauki gumi, zafi da sauran abubuwa, ba ya da ɗabi'a irin na auduga, kuma shi ba ma ya ɗaukar rini ai, ko ba ya ɗaukar rini saboda shi gashi ne, rini baya, saboda haka baya ɗaukan laununnuka da sauransu. Don haka darajan shi bai kai wancan ba. To sai wasu na ganin cewa in za a yi taklidi dole sai an ɗauki wancan mai darajan. To Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda take nuna mana a'a ba haka bane, a ita ta yi fadlin qala'id din manzon Allah da hadayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga suf din. So ba sai sharadi. Suf wasu na ganin shine asalin kiran sunan sufaye. Shine asalin kiran sunan sufaye. Kuma wannan maganar tafi inganci. Tafi inganci duk da ni ina cikin wanda da ba mu yadda da wannan ɗin ba. A cikin rashin yadda har littafi na rubuta. Har littafi na rubuta wajen shekara 20 da wani abu, ba yanzu ba. Ina ganin kawai dole sai an ce daga safa ne. Ko tanaza'a an-nasu fi sufiyyi wa ikhtalafu wa zannahu al-ba'd mushtaqqan min as-sufi wa lastu amnahu hadha al-isma ghayra fatan safa fa sufiya hatta summiya as-sufi. Na yi wannan magana cewa har littafi na rubuta dan kar a zaci ban san duka akwal ɗin malamai, astaghfirullah da cewa duka, amma ina ganin dukan ma dan ba yawa suke da shi ba, duka tawajjuhat ɗin akwal ɗin a cikin wannan mas'alar. To amma dai lallai dai daga suf ɗin yafi, kuma ba illa bane, ba illa bane dan an ce daga suf ɗin, domin libas ne, tufafi ne na mutane masu tsoron Allah a wancan lokacin. Yana cikin alaman tufafi na mutane masu gudun duniya. Ko shine zaka ji Hassan al-Basri ina zato yake faɗin laqitu akthara min 70 badariyan ko 70 badariyan aktharu libasihim suf. Na haɗu da aƙalla mutanen da suka halarci Badar 70, Mafi yawan tufafinsu gaba ɗaya suf suke sanyawa. Ga dai hadisai nan da dama, ga hadisin na'ayin Sayyidina Umar ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi ma da yake faɗin wala bista sufa ko. Saboda haka ba alama ce a wancan lokacin ta tawadu'u, ta kaskantar da kai ta mutane wanda ba mutanen duniya ba, irin tufafin su ne. Saboda haka ba wani illa dan abin da ya zama wata sha'ira ta mutane. In ka lura ma ana jingina mutane zuwa ga abubuwa da yawa, musamman garuruwa ko garin da suka shahara da wani abu ko wasu mutane masu wata hirfa da suka shahara da wannan hirfan, sai a jingina wani ittijahi na addini zuwa ga wannan garin ko hirfa ɗin. Ba wani bakon abu bane. To haka tufafi ɗin shi ne. Kaga al-Imam al-Ghazali nan shi ma an ce ai kana walidu ghazalan ko, duk da wasu suna cewa ba dan wannan bane aka kira shi Ghazali, to amma dai ko dan menene ma dai mahaifinsa Ghazal aka ce, wallahu alam. Wasu kuma suka ce a saboda wannan al-ghazlur ruhi ɗin ne, ghazaltu lahum ghazlan raqiqan falam ajid li ghazli nasajan fakassartu mighzali da ya faɗa. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا معاذ بن معاذ قال حدثنا ابن عون عن القاسم عن أم المؤمنين عائشة فتلت قلائدها من إهن كان عندي. Wato wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Nana Aisha ta ce na cikka wato igiyan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi taklidin hadayan. حدثنا محمد قال أخبرنا عبد الأعلى. Okay, babu taklidin na'li. Wato malamai suna magana, kaga za mu zo ga hadisin aljilal nan a bayan wannan, babul jilali lil budni. To sannan kuma taklidun na'li, malamai sun taɓa gano me yasa ake wannan. Idan an zo a sami kyalle a ɗaura a bayan raƙumar da za a yi hadayanta, sannan a sami takalma ƙafa biyu a sa a wuya a wajen taklidi. Kamar yadda muka faɗi dai, wannan taklidin tun kafin zuwan musulunci idan aka yi shi to alama ce ta cewa mai wannan abin ya sadaukar da ga Allah, ya sadaukar da wannan hadayar ga Allah. Kuma ko ɗan fashi, daga jahilai sun fi masu da'awan ilimi hankali, ko ɗan fashi in ya ga wannan hadayar a hanya ba zai ta'arrud gare ta ba, zai taɓa ta ba. Ko ita kaɗai aka bari in ta san hanya ta tafi Makka, ba wanda zai taɓa ta har ta isa. Ko ɗan fashi a hanya in ya ganta muƙallada. To mu kuma yanzu saboda lalacewan fitra, maganar ba ta wasa ba ce, amma wallahi muna ganin shi kamar wasa, amma ba wasa ba ne. Saboda lalacewan fitra, kai da kake ganin ma kana da mutumin kirkin mai imani, in kasancewan in ka ɗaura taklidi ɗin kai isharin, in ka san dabbobinka za su isa inda ka tura lafiya, to ko baka ba Allah ba, ko na kasuwa ne zaka je ka siyar, to za ka yi musu taklidi kai ishari don kai deceiving. Wanda kuma in ka yi haka ya kamata ka ji kunyan Allah subhanahu wata'ala, saboda in mutum ya wannan ya riga ya ba Allah. Wal a'idu fi sadaqatihi kal a'idu fi qai'ihi. Ya kamata in ka bayar ka bayar. To amma na tabbata yanzu da a ce ga dabbobi nan zaka kora ka tafi da su, in ka san in kai wannan ba za a kama, ba za a caje ka jumruk a hanya ba. Me jumruk? Tax, haraji. Ba za a caje ka haraji a hanya ba, ba za a barayi ba za su taba maka abinka ba, duk ɗaɗɗaura masu taklidi za a yi. Ko ba haka ba ne? Sai an je a warware a sa a kasuwa. Kaga kuma wannan duka yana nuna mana lalacewan fitra, wato addini na al'umma yana ƙara nisa da fitrar Allah subhanahu wa ta'ala. To abin da yasa ake taklidun nali da jilal shine idan aka zo da su, aka zo da dabban, in aka yi nahar ɗinta, to almajirai da suke cin naman, wani ya cire ya sa ihrami, ya gaji, ya rasa inda kayan shi suke, ba hotel a lokacin. Gidajen mutanen Makka, kowane gida ba ƙofa a Makka. Duk gidan da ka zo gidan hotel ne a lokacin, wato masaukin baki ne, kawai shiga za ka yi, ka aje kayanka a lokacin aikin hajji. Kowane gida in ma suna da ƙofa za su cire.
Bakin Allah za su zo, kowa ya zo ya shiga gidan da yake so ya zauna, su kuma duk masu hidima ne gare su. To idan mutum ya zo ya wannan, tunda ba jakunkuna ake da shi na zamani da za a zuba tufafi da sauransu, to za ka samu mutum sai ya zama kila ya ɓatar da takalman shi, tunda in takalmansa ba anni'alu sabtiya ba ne, ba slippers ba ne, afwan nake so in ce. Saboda haka sai ya zama kila kuma in ya cire ihraminsa bai da kayan da zai sa, ba kowa yake da rigan da zai sa in ya cire ihrami, kuma yake da takalmin da zai sa in ya gama ibada ba. Da saboda haka yauman nahari in kana nema, maimakon sai ka je ka zubar da ma'ul wajihinka, ruwan idanka, mutuncinka a wajen wani ka ce ya taimake ka da takalmi da riga, to kawai ka je inda ake nahar, za ka yi ta ganin riguna da takalma. Ina fatan mun fahimta. Sai ka ɗauka dama rigan an ɗan yanka samanta an sa a cikin tozon nan, su riga a wajen su kawai kyalle da an yanka shi ta sama ya zama riga, ko ba haka ba? To an ɗan yanka saman shi an wanda aka ɗan saka a inda tozon yake ya zama riga kenan ko? To shikenan sai ka zaɓi wacce kake so sai ka saka a wuya, ka ɗabi takalmin da kake so ka saka bayan ka cire libasul ihram ɗinka, ba tare da ka je ka zubar da ƙimanka, ka ƙasƙantar da mutuncinka wajen wani kana roƙon shi ya baka ba. Wannan duka yana daga cikin wato hikimomi ɓoyayyu na ayyuka da dama na sunna wanda mutum zai rasa hikimansu. Ko da yake kuma asali dama aikin hajji gaba ɗaya yana cikin ibadu wanda mafi yawan sha'air ɗinsa abin da malaman usul suke kira ta'abbud ne, da malaman fiqhu duka ta'abbudiyya ne, wato ba abu ne wanda ake buƙatan, ba ma'qulatul ma'ana ba ne, ba abu ne da ake buƙatan ka. Muna yawan ba da misali ko ga duwatsu guda biyu, ɗaya dutse ne, dukansu dutse ne, ba abin da ya raba su, duwatsu sunansu, amma ɗaya zaka je ka sumbace shi ibadatan, ɗaya zaka je ka jefe shi ibadatan. Da Allah wanda aka sumbata ya ce a jifa, da shi za mu jefa, da wanda ake jifa kafa. Qala falaqad ra'aytuhu rakibaha yusayiru an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wan na'lu fi unqiha. Tabahu Muhammad ibn Bashar. Haddathana Uthman ibn Umar qala akhbarana Ali ibn al-Mubarak an Yahya an Ikrima an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu an nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ganan da isnadin shi daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, yace manzon Allah, mun karanta hadisin a baya, ya ga wani mutum yana kora badana, wato kaman sanuwa kenan, sanuwa ko raƙumi, amma daga yanda yake innaha badana, to yana nufin sanuwa, saboda ita raƙuma ana hawa dama, amma shanu ne ba su saba ba, al'adansu ba ne hawa sanuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masa irkabha, ya ce ka hau mana, ya ce innaha badana, ya ce badana ce ya Rasulullah, ba abin da ake hawa ba ne. Qala irkabha, ya ce ka hau mana. Mun karanta a baya irkabha waihak. Qala falaqad ra'aytuhu rakibaha yusayiru an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa na'lu fi unqiha. Yace na gan shi yana kan wannan badanar tasa, yana tafiya a gefen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa na'lu fi unqiha, kuma ya sa mata wato takalmi a wuyanta, ya yi taklidi, ya sa takalmi, aka sa wannan igiyan a ƙasan igiyan kuma ana sa takalmi kamar yadda muka faɗa. To wannan ko takalma kafa biyu a asali, to wannan kuma ya nuna takalmi kafa ɗaya, duk da wasu ka ce a na'al nan kawai jinsi ake nufi, ana nufin takalmin har yanzu kafa biyun ne. Tabahu Muhammad ibn Bashar, wato Muhammad ibn Bashar yayi mutaba a cikin wannan hadisin, ga nan da isnadin shi dai zuwa Sayyidina Abu Hurairah ne. Babul jilali lil budni, wannan yana magana akan jilal, wato shi wannan shimfiɗan da ake yi a bayan ita budin ɗin, ko da ba za a hau ba, ana sa masu. Ka san masu wanda suke harka da raƙuma, mutanen Yobe da sauransu, za sun san wannan ko? Ko da ba wai dan hawa ba ne, akan yi wa raƙumin kwalliya, a sa mata tufafi ko? Suna da ma kala-kalan kwalliyan da ake musu, musamman in tana da wani matsayi a cikin raƙuman wanda keɓance ta, aka keɓance ta da shi.
To wannan jilal ɗin na waɗanda ake korawa zuwa Makka don hadaya. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma la yashqu min al-jilali illa mawdi' as-sanami, wa idha naharaha naza'a jilalaha makhafata an yufsida ad-damu thumma yatasaddaqu biha. Wato Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yarda, ya kasance baya huda jilal ɗin, wato wannan kyallen da yake shimfiɗawa a bayan raƙumi, baya huda ko ina a cikin shi sai mawdi'us sinam ko as-sanam, shine sai wajen tozon nata kawai can sama zai dan huda dan ya saka ya kwanta jalal ɗin a samanta. Wa idza naharaha, idan ya zai zo zai yanka ko zai soke raƙumar, na za a jilala, yana cire jilal ɗin, shimfiɗan da yayi ɗin, mahafata an yufsida haddamu, saboda gujewa kada jini ya ɓata ƙyallen ya zama wanda zai amfana da shi, an ba shi ƙyalle wanda yake cakuɗe da jini. Kuma ya tasaddaku biha, sai kuma ya bada wannan ƙyallen sadaka. Ko da yake malamai sun yi maganganu a nan, ba sharaɗi ne a shin sharaɗi ne bayar da sadakan jilal ɗin, ko kuwa mutum zai iya ɗaukan jilal ɗin shi ya naɗe ya tafi da shi? To a ƙauli mafi rinjaye ba dole bane sai an bayar da shi. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن علي رضي الله تعالى عنه قال أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أتصدق بجلال البدن التي نحرت وبجلودها. Wannan hadisin ga nan daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya yi masa umarni ya yi sadaka da tufafin da aka ɗaura a saman dabbobin nan da kuma fatunsu wanda aka yi hadayan, duk ya ba da su a sadaka bayan an yi nahar, yawman nahari. Wallahu alam. Ina ganin za mu tsaya nan, na ga hadisin gaba yana ɗan tsawo. Duk da hadisin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ne na shekaran Haruriya wanda mun karanta shi a baya. To amma dai za mu bari insha Allah sai sati mai zuwa idan Allah ya raya mu ya ba mu iko. Za mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am Maulana, an yi batun maganan tasawuf ɗazu da batun littafi da kuka rubuta tsawon lokaci. Sai yanzu muka san dalilin da ya sa kuka hana a sake buga shi, ina zaton.
A ba wannan littafin bane, ba wannan ɗan ƙaramin littafin ba.
Wataƙila. Okay.
Ƙarar tasawuf.
Eh, na ɗauka shi ake nufi.
A ko kaɗan.
Na'am.
Littafai ne manya wannan masu yawa, ɗaruruwan safahat.
Okay. To muna roƙon dai a
Ba muƙarrar tasawuf ba.
Okay, na ɗauka shi ake nufi.
A.
Okay.
Shi ai ɗan ƙaramin littafi ne aka yi cikin awa 2 3 a yi wannan, ba shi ne. Wannan bahas ne sosai aka yi akan tasawuf. Buhuth ne da yawa.
To muna roƙon dai a sake.
Abin da yasa bana damuwa da buga irin waɗannan littafan dalilai biyu ne. Na farko, dalili ne da ya shafi matsalolin ciki manya. Ka san yaro yana son manyan masail. To muna yara lokacin, so muna son tattago manyan maganganu, wata masail na saɓanin manyan malamai. Mu riƙa tattauna muna jin kamar mu ma manyan malaman ne. To na farko kenan. Na biyu kuma, rubutu a wannan shekarun. Ni layi na ba albahthul ilmi, ni akademi ne. Ka san rubutu akwai uslubi kala biyu. Akwai manhajul muallifin, akwai manhajul bahithi. Manhajul muallifin, wato masu talifi, ba su damu su riƙa nakalto maganan wasu ko ba su yi azumi ba ko ba su yi reference ba. Duk in ka ɗauki manyan littafai da kake gani mujalladi 10, 20 kaza, za ka iya samun shafi 50 maganan wani ne. Ba dole kuma sai ya yi reference ya ce wane ya faɗa ba. Nuƙul ne, littafai ne duk sun dogara akan wannan ya nakalta daga wannan, wannan ya nakalta daga wannan. Wannan manhaji ne na masu talifi, ba illa cikin wannan, in sun so su faɗi, in sun so kar su faɗa. Amma ni manhajin da aka raine ni akai na albahathul ilmi, Research na ilimi a ilmance, to ko jumla ɗaya ka ɗauko daga wani baka yi reference ba, baka ce wannan maganan wane ba ne, to ya zama sarƙa adabiya, ya zama laifi a ilmance. To a wannan yarantan ban tabbatar da duk abin da nake rubutawa shin ina azuminsa ko bana azuminsa ba. To amma idan almajiran ilimi za su yafe wannan, to sai a fitar da waɗancan ayyukan. Idan su za su ɗauke su a babin ta'alifi ba babin albahul ilmi ba, to shikenan sai a yada, amma ba wai dole duk abin da ka gani a ciki magana na zai yi na nakalto daga wani waje ne, ban faɗi kuma littafin da na nakalto ba. Ina fatan an fahimta.
Sosai.
Yawa, to wannan shine kadai dalili. To kuma tunda ni an san na al-silkul bahthil ilmi, duk wanda Allah ya sa suka san mutum sun san shi a layin bincike ne na ilimi, a layin academic research. To ba na son azaci kamar wata sarika adabiya mutum ya nufa, alhali kawai yaranta ne da ƙoƙarin nuna an karanta can, an karanta can. Duk wannan abin kowane mubtadi a farkon karatu yana da wannan abubuwan. Shi yasa muka ga yanzu mutane suna ta takama sun wallafa littafi shafi 1000, shafi 100 kaza, sai su ba mu dariya. Tun ban fi ban kai shekara 20 ba na yi tafsirin wata sura guda ɗaya da shafi ya kai 1000. Amma daga baya na tattara na ƙona, na san duk wasa ne. Kawai na koma tafsirai ne ina ta kwafe-kwafe kawai. Muna ganin talifi muke, duk kwafe-kwafe ne wannan. Shi ilimi da yadda ake rubutunsa, in ka shiga silkul basil ilmi, to yana da ka'idoji masu wahala. Yana da ka'idoji masu wahala. Allah ya iya mana. Abubuwan na da faɗi, maganganun na da yawa. Allah ya taimake mu. Akramakallah.
Na'am, assalamu alaikum. Akramakallah, zan yi tambaya ne bata shafi karatun da aka yi ba.
Na. Allah ya sa na sani, to amma sai ka daga murya.
Na'am, kamar misali mutum ne ya saki matarsa saki uku.
Mutum ne ya sake ta ko zai sake ta?
Ya sake ta.
Ya saki matarsa saki To.
Saki uku. To kuma daga baya ta tafi wani wuri haka. To sai ta auri wani. Don ta kashe auren ya dawo da ita. To misali idan ya kasance ta kashe wannan auren don a dawo da ita, kuma shi wannan sai ya kusance ta ne auren yake.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Hatta ya zuƙa usailataki wa ta zuƙi usailatahu.
Na'am.
Wannan sharaɗi ne.
Na'am, alhamdulillah.
Amma niyyanta na cewa don ta kashe aure a dawo da ita, shin yana da tasiri cikin ya hana a dawo da ita saboda la'anallahu al-muhallila wal muhallala lahu? To bai da tasiri.
Na'am.
Abin da yasa bai da tasiri, malamai suka ce magana ne mai yawa a cikin nan.
Na'am.
Amma dai ka'idar ita ce sai idan agreement aka yi tsakanin mai auren da wacce zai aura ko da mijin matar na farko, cewa ka aura bayan ɗan lokaci ka sake ta ta dawo mu. To matuƙan ba haka aka yi ba, to ba laifi. Wasu ma suna ganin idan mutum ya saki mata, saki uku ya cika, kuma ga ƙila ‘ya'ya ƙanana, ga abubuwa, ga wata alaƙa, sai kai a ranka sai ka ji kai kana tausayin wannan bawan Allah, sai ka ce kawai bari in je in aure ta wata ɗaya biyu in sake ta don ta halattar mashi. Wasu malamai suna ganin lada ma kake da shi. Ina fatan ka fahimta, saboda kai ka yi da niyya alkhairi ne, baka ba agreement aka yi ba, baya zama tahlili sai idan agreement aka yi. Kuma malamai suka ce sai idan agreement ɗin an shigar da shi wanda zai auren. In agreement ne wasu tsakanin mijin da matan na da, to wasu na ganin wannan bai canza komai ba, saboda ai sai da ya ga dama shi na biyun ya sake ta. Amma inda shi cikin agreement ɗin, ko da shi da matan ko da shi da mijin farkon, to ya zama nikahu tahlili wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci ne. So ala kulli halin matukan ta yi aure kuma mijin ya zo mata zuwa na shari'a, shikenan in rabuwa ya ƙara aukuwa tsakanin su ta halatta ga mijinta na farko. Akwai wata tambaya da ake yawan yi tare da wannan, tana yawan ba almajirai ƙanana iskali, shine idan sakin ba uku ba ne, idan sakin ba uku ba ne, sai miji ya saki matansa saki biyu, sai ta je ta wani aure, sai aka rabu, sai ta dawo. A ƙiyasi Ya kamata a ce misali yanda wannan ya koma babu aure, babu saki a kanta, ita ma babu saki, amma ba haka ba ne. In saki ɗaya ne ko biyu ne, to in ta koma gidan mijin farko, to tana nan akan saki ɗaya ko biyu. In ya ƙara sakinta ta zama saki uku alba'in, sai ta ƙara aure sannan ta iya dawo masa. Allah ya taimake mu. Na'am, akramakallah.
So, akramakallah, dan tabba na kurme abun nan ne.
Wallahi bana ji. Wannan abin kawai dan ya sa a ji a cikin inji abubuwan da ake ɗauka ne.
Na'am, na'am, na'am. Lokacin da tufafiya suna da wahala.
Na'am.
Har irami ma ana yi da suf ne ko mene suf nan ana irami da shi?
Za a yi. Ai ihrami ana yi da duk abin da ya rufe ƙasa da sama.
Na'am.
Da duk tufafin da yake ya rida da izar kuma ba ɗinki, gairu mahir wala mahir. Yayi.
Ko ba fara ba ce?
Ko ba fari ba ne.
Shikenan.
Ba sharaɗi ne sai fari ba, kawai yustahab.
Na'am.
Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum maulana. Kamar yadda aka yi bayani yanzu na mutumin da ya yi niyan halattawa ɗan uwansa mace saboda tausayin 'ya'yan da take da shi. To sai kasance sai ya haka da ya sake ta kuma ita ce take komawa wancan gidan fa ya za a yi?
Sai ta koma?
Ta take komawa.
To ba ya rage nata ba? Shi da ma ai ba agreement suka yi ba.
A wai ina nufin yana da ladan wannan.
Eh mana, a wajen masu ganin cewa yana da ladan niyyarsa na tahlil din in shi kadai ne a zuciyarsa ya niyya. Na'am, akram.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Akramakallah. Akwai dan uwa da yayi umara, to sakamakon yana cikin haraminsa sai yana cikin haramin shi ne bai je ya sauke, bai gama umaran ba, sai ya fito zai dan ko ɗauki ruwa ne ko wani abu haka.
Yana son Na fahimci mun tsayar da karatu da wuri. Ina tunanin lokacin da muka tsaya jiya ne sai yau ma tsaya. Na.
Sai zama Na'am.
Amma dama ce ta tambayoyin to.
Sai zama na inda ake ajiye lost and found ɗin nan, sai dawo sai ga babu takalminsa, sai tafi wajen lost and found bai samu ba. To sai kuma ya ɗauki silifan wani shi ma ya saka. Daga nan har ya taho ɗaki muka zauna da shi, sai kuma yake ce min kai ya taho da takalmin wani, amma sakamakon zafin rana ne ya sa ya ɗauko takalmin a cikin wannan lost and found ɗin. Sai na ce masa ai ba wannan kayan na mutane ne, amana ne, so dole ka mai da shi. To sai nake kuma tunanin kai na bashi amsa daidai saboda ya ba da uzurin zafin ranan ba zai iya bari ya shi ya fito haka ba, dole sai ya sa takalmi.
Zafin rana zai iya sa ya ɗauka in ya je inda yake da aminci ya sami takalmi ya saya sai ya dawo da wannan ya aje.
Na'am. To gaskiya har muka dawo bai mai da shi slippers ɗin ba.
Bai kyauta ba, da ya mayar da ya fi. Amma ka san ai wannan ƙaramin abu ne, yawanci ma in ma mutum bai ɗauka ba sharewa suke su zubar. Amma ba na so in ba da amsa da cewa kawai yana da yanci ya ɗauki wani abin da yake so. Amma dai zafin rana ai uzuri ne, balle irin wannan zafin ranan na Makka ko na Hijaz, wanda in ma mutum ya ci gaba da tafiya kila sai ya sami lalura a kafansa, sai kafan ta cutu. To ba laifi ya ɗauka ya sa in ya je ya sami aminci ya dawo da shi ya aje inda ya ɗauka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akaramakallah. Tambaya ta dangane da abin da ya shafi aski a yayin aikin haji. Da akwai wani yadda za a yi ya zamanto cewar a mutum bai aske kan nashi ba kuma aikin hajinsa tana nan lafiya lafiya, ko kuma a ɗan tattaɓa ko wani abu mai kama da haka?
Haka ne mana, ai dama Allah ma cewa muhalliqina ru'usakum wa muqassirin. To da haka in ba za ka iya tahliq ba za ka iya taksir. Shi kuma taksir shine saisaya, ka cire wani abu daga gashinka. Amma dai tahliq din shine abin da aka fi so, ko halq shine abin da aka fi so. Amma in baka yi ba za ka iya saisaya. Kai kana son gashin ka kenan, baka son rabuwa da shi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kawkalla tambaya bata shafi wannan karatun ba.
Allah ya sa na sani.
Ina sauraron rediyo ne. Ban ji tambaya ba sai na ji amsa. Sai nake so in ji ko akwai tambayar a nan ko zan fahimce ta. Ansar da na ji sai na ji malamin yana cewa ai ka yi ba'adi ko ƙasar kawai ka wuce shi kenan. To wata ka yi ba'adi ko ƙabli kawai shi kenan.
Kai ba'adi ko ƙabli.
Sai na ce to wani irin Wani irin gyara ne aka yi haka?
Na gane, na gane, na gane.
Yawa, shi nake son ji.
Ita mas'alan sujuda qabliya da ba'diya mas'alan saɓani ne.
Akramakallah.
Mas'alan saɓani ne. Abin da ka sani ɗin nan a mazhabanka na cewa ragi ake wa qabliya, ƙari ake wa ba'diya, ƙauli ɗaya ne cikin akwal. Wasu sun tafi akan dukkan abin da ya faru cikin sallah sujada ba'di ake yi. Duka ko menene. Saboda ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duka sujada ba'di yayi.
Na'am.
Bai yi sujada qabli ba. Hadisin Zulyadain da ya sananne ne. Ko aka ma kala Zulyadain, kaga sahabbai ko?
Akramakallah.
Allah ya kara musu yarda da ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya kara musu yarda. Su sai na Abubakar da Umar fa suna wajen. Amma kawai tunda sun ga yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shikenan, an rage rako'in sallan kawai shikenan. Kawai ba yayi raka uku to ta koma raka uku. Shikenan. Na sai Zulyadaini ya je ya tambaya, saboda shi Zulyadaini baka ji to ka taba jin shi a cikin wani abu? Ai shi yana cikin irin dai wanda suke a matsayin sahabbai, su ƙanana ne, Allah ya kawo su don su iya irin wannan jarumtan tambayar. Ko?
Ya saka.
Amma inda zaka bari a wajen su sai na Abubakar da Umar, to wanda dai rana ma aka tambaye su yaushe ne ranan, kawai suka suna jiran manzo Allah ya raɗa ma ranan suna. Ranan da wajen da ake ma kawai suna jira ina ne nan wajen, suna jira sai ya faɗa. Za mu karanta hadisin nan gaba kaɗan. Ko sai sunan da ka sa ya Rasulullah.
Sallallahu.
To wasu na ganin duka ba za a yi, wasu kuma suna ganin kowanne kai yayi. Sawa'un ziyada ne ko naqs ne, in kai ba'adi ko kai qabli, duk wanda kai yayi. So aqwal ne a cikin matsala. An fahimta?
Na'am.
Ba wai abin da ka sani kadai a malikiya shi kadai ne kauli ba.
Na'am.
Na.
Tambaya ta biyu, akramakallah.
Allah ya sa na sani.
Akwai nafila da ake yi bayan sallar asubahi ko kuwa sai waduha, sallar waduha kawai da ake yi?
Duha. Na'am.
Shi ne tambaya.
Bayan sallar asuba kafin fitowar rana ko bayan fitowar rana?
Idan rana ta fito.
Eh to. A matuƙar rana ta fito akwai nafila. Amma dai ita ma akwai saɓani aka, amma hadisi ya tabbatar da ita.
Na'am.
Hadisi ya tabbatar da ita. So za a iya cewa akwai ɗin kenan. Amma in kafin fitowar rana ne to babu. Amma in bayan ranar ta gama fitowa, suna ganin ai duk sallar da kai bayan rana ta fito to ita ce duhan kawai. Salatu duha ba wai sharaɗi ba ne sai gab da zawali.
Na'am.
Suna ganin tsawon wannan lokacin daga lokacin da rana ta gama fitowa har zuwa lokacin da rana za ta yi zawali, duk sallar da kai a wannan lokacin to ita ce salatu duha ne.
Alhamdulillah. Sai na uku, akramakallah.
Na
Idan mutum ya zamanto bai samu sallar waduha ba har ya taho masallaci kafin sallar zuhur, sai ya nafila da ya zo, wannan nafilar ta gamsar da waccan ɗin da wannan ko kuwa daban-daban ne, dole sai ka yi biyu?
Kafin sallan zuhur wani lokaci?
A kamar dai ka shigo, kamar yadda muke shigowa, za mu zo, mun zo karatu da mun shiga muke ta masjid, wannan ta ɗauke wancan ko kuwa ko dai ka yi asarar waccan kawai?
Ni ba zan iya cewa ba. Ka san matsalan asaran sallah, samun sallah, abin da ya shafi nafila matsala ce mai wahala, abu ne na Allah. In Allah ya so sai ya baka ladan wancan ɗin in kai niyan wancan ɗin. Amma dai sallan duha tana da lokaci, in lokacin ta ya wuce to ita nafila idan ba masu ƙarfi ƙwarai ba, irin kamar raka'atayil fajri, ba a rama ta in lokacin ta ya fita. In lokacin ta ya riga ya fita gaba ɗaya ya fita. Ina fatan ka gane.
Na'am.
Raka'atayil fajr din ma ka san matsalan saɓani ne. Ko amma dai saboda saɓanin ne na faɗa. To ba a rama ta bayan lokacinta. To saboda haka in kai tahiyatul masjid bayan zawali sunan shi tahiyatul masjid. Amma in ka ce ni na yi ne da niyyan duha da ban samu ba, ni kuma ban isa in ce a'a Allah ba zai baka ladan duha ba. Wannan na Allah ne.
Allah ya saka alheri.
Na'am.
Maulana, akwai bashin tambaya da aka daɗe ana bi na batun zakka.
Da Malam Munir ya taɓa tambayan, ina zaton.
Na batun zakka?
Eh, cewa ga yadda yake a fiƙihu idan mutum ya yi noma, in noman rani ne wanda ya shayar da kanshi ga abin da zai ba da, in na damuna ne ga abin da zai ba da. Yanzu kuma mutane suna noma su kashe kuɗi mai yawa a cikin noman su to kashe kuɗin dai misali.
Na gane.
To akwai buƙatun sanin me za su bayar.
Wanda in suka ba da ushur zai iya taɓa abin da za su iya samu daga ciki.
Na. Abin da za su samu in suka cire abin da suka kashe wa noma.
Wasu malamai sun tafi akan cewa wannan yana matsayin noman rani. Saboda fi ma saqatis sama'u a al'ushr, sun fahimce shi a matsayin abin da babu aikin ka da yawa a ciki. Kawai ka je ka shuka ka bari, kawai ruwan sama ne kawai ya ba taki ba wani ƙoƙari naka, ruwan sama ne kawai ya samar maka. To sai aka ce ushur. To idan ya zama, amma fa na ce maka wasu, saboda kar ka dogara da wannan fatawan shikenan ka ce noman damina ya koma nisful ushri misali, ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina faɗin yes, a cikin malamai akwai masu wannan kaulin cewa wato sun kalli menene manufan, menene illan da yasa aka bambanta noman masakatis sama'u da noman lambu din. Da suka kalli illan sai suka ga wahala ne na mutum da aikin da ya yi da ƙoƙarinsa. To idan aka same shi a can wajen, to shikenan sai a tabbatar da shi a nan wajen. Wallahu alam. To amma dai wannan matsala ce da ba abu ne da mutum zai yi saurin ba da amsa a kai ba, ya ce kawai shikenan, dan za a yi ta'tilin wani sashi ne na shari'a. Wal iyadu billah, Allah ya raba mu da zama dalilin ta'tilin shari'a. Na.
To amma misali in mutum ya yi noman, misali ya kashe miliyan 10, sai ya zama da aka gama komi da komi sai ya zama miliyan 13 misali, zai cire wannan miliyan 10 tashi tun da dama ita?
Dan me zai cire ta? Ya cire ta.
Okay. To wataƙila haɗaka suka yi suka kasuwanci.
Na?
Na ce zai yi sawa suka yi dama ko don su yi kasuwanci ko wani abu.
Akram kallah, inda sun sami miliyan 50 fa. Shi irin wannan abu ne wanda albarkansa ake nema. Zai yiwu ka yi noma ka samu, zai yiwu ka yi noma ka rasa. Ba za ka ce don ka rasa abin da kake zato ba za ka bayar da abin da ka saba bayarwa ba. Kuma gaskiyar magana, abin da yasa nake taka tsantsan wajen amsa wannan tambayan, tambaya ce wanda tana da alaka da halatun hala. Wato ya danganta da mutum shi kansa in za a bashi wannan amsa. Ba amsa ce da za a ba da ta a matsayin fatuwa ba, wacce kowa zai ɗauke ta. Matsala ce da zai yiwu a duba yanayin mutum sannan a bashi amsa akan matsalan. An fahimta? Saboda haka ba zan iya amsa ta kawai kai tsaye in ce ƙaulan wahidan kaza ba. So ƙaulan wahidan noman damina ushur, noman rani nisful ushri. Amma akwai ahwal da suka sa malamai suka duba wasu abubuwa daban. To amma ba abu ne wanda kawai za ka sake shi a matsayin a karatu cewa haka ba ne, kila fatuwa ce da ta sami ta shafi yanayi yanayi. Amma maganar cire kuɗinsa bai taso ba, kuɗinsa yana cikin abin da ya saka a noman.
Insha Allah.
Irin waɗannan duka abubuwa ne wanda fa dama ba wai Allah ya ce sai ka sami riba ne sannan za ka ba da ba. Bai kamata mu zama tsakaninmu da Allah kamar 'yan kasuwa ba. Tsakanin bawa da Allah ya wuce wannan. Tsakanin bawa da Allah ya wuce wannan. Ni'imomin Allah gare mu ai ba iyaka, kuma Allah fa ake ba wannan abu. To da haka ai kaga dama kayan shi sai mu yi kawai na Habibul Ajami ko? Da aka tambaye shi zakar raƙumi 5 ya ce duka na Allah ne. A wajen ku ɗan akuya ɗaya, amma a wajen mu duka na Allah ne. Mu ya kamata mu zama duka na Allah ne, shine matsayin mu. Su magabata ma alaman karɓuwan ai shine lalacewa. Ko kafin musulunci a shari'o'in da zai gabata, wanda Allah ya karɓa ba shi yake ƙonawa ba. Fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Wanda Allah ya karɓa qurban din da Allah ya karɓa ba ƙona shi yake yi gaba ɗaya ba ma kurmus. Ai mu mun samu ne ma har zaka samu ka ba wani. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Sai ka ɗaga murya, wannan bai da alaka da kunni na ne.
Malam, tambaya ta wani bawan Allah ya bani sako akan maganar cewa shi ya kasance bawa ne ko mai yawaita aikata laifi.
Ya kasance mene?
Mai yawaita aiwatar da laifi. Sannan kuma ko da ya ce ya tuba, dan bayan wasu lokuta kankani sai ya sake komawa ya ƙara aiwatar da abin da ya fi wanda ya na da.
Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Saboda haka komin girman laifinsa ya koma ƙofar Allah ya ƙara tuba. Matukan gargara bata same shi ba, ya kyautata tuba. Amma abin da ya dace da shi, ya je ya sami wani bawan Allah na Allah nagartacce, ya taimako, ya riko da shi, ƙila ya taimake shi cikin rabuwa da wannan laifuffuka. Ya je ya sami wani bawan Allah irin na hadisin mutumin da ya kashe mutane 99 nan ko? Na.
Sakallahu khairan.
Ya sami masani, kila masanin nan zai taimake shi, kila ciwon shi wani dalili ne. Abin da ya sa yake wannan sabon Allah wani dalili ne, wanda sai masana cututtukan zuciya za su iya gaya mashi ga abin da ya sa kake yi, ga kuma abin da zai sa ka bari. Na'am, akramakallah.
Rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Akramakallah.
So a bawan Allah muna tare da shi, sai ce ya ji ka faɗi wata mas'ala wacce ta rikice masa. So amma shi ga yanda ya ji maganar agun wani malami daban. Sai na ce to a matsayinka dai na ɗan boko wanda ba ilimin addini ne kai da yawa ba, ni ma wannan mas'alar kuma a matsayina na almajiri ba zan baka amsa ba akan abin da ya shafi bashi. Wani so kuma lokacin bashi dalar tana 80,000. Lokacin da ya wannan bashin dala ga iyayen da kuɗin ta yake. Saboda ya bashi da na baka na dala 100 a mas'ala akan cewa lalle sai dai a biya wannan bashin da ziyada, bi ma'ana a ba da kan dala 130,000.
Yawwa, ya gyara maka, ya ce kima dai ba ziyada.
Yawwa, to kima gaskiya ne, barakallahu fika malam. So sai ya ce ya ji, sai ya ce to ai abin da ya kamata ka zo gun malam yana karatu ranar Asabat da Lahadi, sai ka zo ka tambaye. Sai kuma ni kuma ga na Allah ya kawo ni, in aka bani amsa sai na wannan.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan matsalan ba sabuwa ba ce, wannan karatun da ɗaɗɗe ne ƙwarai. Ina jin da kila an sa shi a jiya ɗin ne, amma da ɗaɗɗe ne ƙwarai da gaske. Wato, ina son mu gane wani abu. Wannan kuɗaɗen fa, naira, dala, saifa, pound, ba fa asalin kuɗi ba ne su. Ina fatan ka fahimce ni. Ba asalin kuɗi ba ne. Su asalinsu bank notes ne. Da aka yi su don su tsaya a wajen kuɗi, su tsaya a maimakon kuɗi. Muna da zinari 10,000, zinari 10,000. Sai ka zo ka kawo min zinari ni ne ake zinari mutane. Ina nufin Central Bank. Sai ka zo ka kawo min zinari 10,000. Sai na baka takardu. Maimakon ka yawo da zinari, to ga takarda ka yawo da shi. Duk wanda ya ga takardar nan mai rubutun 10,000 ya nuna kana da zinari 10,000, kuma in ka bashi yana matsayin zinari 10,000. Zinari 10,000 kuma yana nan a wajen Buhari. Ina fata na fahimta. Shi zinarin shi ne kuɗi. Sai ana nan ana nan aka samu wani shugaba a Amerika. Sai ce shi takardar ma wannan takardar ita ce Nixon ya ce shi takardar tasa ba ya buƙatar wani suna, takardar tasa ita ce ta bugawa, ya rubuta wa kowace abin da ya so, da 1 da 5 da 10 da 20 da 50 da 100, sai abin da ya so zai rubuta a kai in ya zo bugawa. Ainihin value 1 da 5 da 10 da 20 da 50, 100 ba bambanci. Ainihin value su takardu ne kawai. Amma in ya murza ya rubuta 100 ta zama 100, in ya murza ya rubuta 50 ta zama 50. Ina fatan ka fahimta. Saboda haka wannan takardun ba kuɗi. Ina bayan na gane wannan, daga baya ne suka zama kuɗi, saboda al'umma sun yarda cewa wata to za mu mu'amala shi a matsayin kuɗi, to sai a karɓa a matsayin kuɗi. Tunda al'umma ta yarda, kamar yadda al'imam Malik ya faɗa a sanannen maganarsa a cikin Mudawwana akan fulus, akan julud, da mutane za su ɗauki fata su tambari su ce shi ne kuɗi, shi ke nan ya zama kuɗi. To, wannan matsalar mu aje ta gefe, aje ta gefe gefe, jiya wannan bayani. Sai kuma mu ɗauko cewa shi wai tsari na riba. Shi kuma wannan bai shafi maganar mu ba, amma tsari ne na gane yake mata akan tambayar.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Zan tafi zuwa ga abin da ya fi muhimmanci, daga baya zan dawo magana. Wannan naira, wato abin da ya haifar da iskali cikin bayanin da ne shine amfani da dala. Ni kuma na yi amfani da dala a matsayin abin da za a auna kimar ashiya ɗin da shi, saboda kuɗi ne wanda a sanin mu baya motsi. Abin da dala 100 zai saya maka a shekara 5 da suka wuce, shi dala 100 zai saya maka bana. Haka ne? Baya motsi shi. Amma ainihin abin da ya kamata a amfani da shi a matsayin kimar ya kamata ce dinari ko ce dirham. Ad-dirham aw dinar. Ainihin abin da ya kamata ne amfani da shi shine dirhami ko dinari. To amma na yi amfani da dala don shi aka fi sani. Ita wannan nairar, kimanta yana rawa. Saboda haka in na baka naira 10 yau, worth ɗin naira 10 a yau ba shi ne ba a baɗi. Saboda haka wannan abin da ke rubuce a jikinta is deceptive, ba gaskiya ba ne. Yana rubuce ne kawai, rubutu ne, amma gaskiyan kimanta. Don haka in na baka naira 10 yau, ka dawo min da naira 10 bayan shekara ɗaya, abin da ka dawo min da shi ƙasa da naira 10 da na baka ne. Addini adalci yake so. Ya za mu gane ƙasa ne? To mu auna shi da ainihin abin da shari'a ta sani a matsayin kuɗi na asali, wanda duk sauran kuɗi kiyasi aka yi a kansu, shine zinari da azurfa. Sai mu ɗauki zinari.
Azurfa ma daga baya kiman shi ya lalace saboda wasu dalilai. Sai mu ɗauki zinari, sai mu ga wannan naira 10 lokacin da ka ba aka baka zinari nawa ne, kuma lokacin da zaka biya zinari nawa ne. To kiman shi a zinari shine gaskiyan kiman shi, wannan rubutun da ke jikinsa ƙarya ce. Ka fahimce ni? Ainihin kiman shi da ba za a cuci mai bayarwa da mai karɓa ba shine kimansa na asali na zinaransa da yake representing a asali. Ina fatan an fahimta. Tun da haka ne sai malamai suka ce to gaskiya tun da kuɗaɗen ƙasashe da yawa suna lalacewa, za ka sami kuɗi valunsa yau kaza, bayan shekaru kaɗan, yanzu shekara 10 da suka wuce, ko mu ce shekara 12 ko 13 da suka wuce, valun naira a forex ya faɗi sau biyar ko shida ko 10. Jiya nake tuna wani abu sai da na kusa ƙwallani kaina, na tuna dala 10,000 a shekara 12, 13 da suka wuce shine exactly dala 1,000 yanzu. Dala 10,000 shekara 13 da suka wuce shine exactly dala 1,000 yanzu. Mai samun naira 1,700,000 a shekara 10 da suka wuce, yanzu a lokacin dala 10,000 yake samu, yanzu dala 1,000 yake samu. Ina fatan an fahimta. To adalci shari'a ta zo da shi, ba ta zo da zalunci ba. Don haka wannan abin da ke rubuta a jikin nairan nan ba shi ne gaskiyan kiman nairan ba. To sai malamai suka ce idan aka sami kuɗin ƙasa mai irin wannan rawan, muna amfani da dala saboda ita aka fi saba, amma ƙa'ida ya kamata amfani da dinari. Sai aka sami kuɗin ƙasa yana irin wannan rawan, to idan za a yi mu'amala ta bashi ko ta mu'amala makamantan wannan, idan tsakanin lokacin karɓa da lokacin mayarwa ƙimansa ya faɗi da wasu suka ce sama da 1/6, wasu suka ce sama da 1/3. To mafi yawan malamai, wasu ma suka ce 1/20, amma mafi yawan malamai sun tafi akan 1/3 saboda manzan Allah sallallahu alaihi ya kira 1/3 abu mai yawa a hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ko athuluthu wa thuluthu kathir, ko tunda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce 1/3 abu mai yawa ne, to duk bambancin da ya wuce 1/3 shari'a sai ta itibarin sa. Da haka duk bambancin da ya wuce 1/3, ka ba da naira tana miliyan 1 sai ta zo ta koma 600,000 darajan ta misali, kaga bambancin ya wuce 1/3. To yanzu za a koma kima, ba za a yi amfani da adadi ba, tunda an sami abin da ya kai 1/3. Ba magana ta bace, maganan kusan dukkan malamai ne a wannan zamanin, ba zan ce duka ba, amma duk malaman da suka damu suke bincike a cikin abin da ya shafi fiƙihun mu'amala da abin da ya shafi mu'amala na kuɗi, kusan ijma'i suka yi akan cewa idan value ya lalace ba za a yi itibarin figa ba, za a yi itibarin kima. Illa kiman me za a yi itibari, mafi yawansu sun tafi akan 1/3, wasu kuma sun tafi akan saɓanin 1/3. Na yi amfani da dola, ƙila shi ya fi ruɗarwa, da dinari ya kamata a ce ne amfani dinari. Saboda haka sai a gwada nairan nan yaya darajanta tare da dinari. Shari'a ba ta hana riba ba sai dan hana cutarwa. Idan na baka naira miliyan 1 za ta iya siyan maka dinari 10, ka dawo min da miliyan 1 za ta sai min dinari 1, ba kai min adalci ba. Ina fatan an fahimta. Shari'a adalci take umure shi. Wannan rubutun da ke jikin nairan nan kawai rubutu ne da wani yayi. Kamar yadda na faɗa a wancan lokacin, idan banki ya so yau zai iya cewa duk naira 1,000 ta koma naira 1. Shi kenan in ka bani naira 1,000 shekaran jiya, sai ka zo min bayan banki ya ce ta koma naira 1, sai ka zo min ka ce naira dubun yau zan baka? Kima za ka koma ka duba, ko?
To haka kuma ake karyar da kuɗin. Yanzu haka an karyar da naira ba so ɗaya ba so biyu ba. Illa ni da kai ba dole mu sani ba, amma dai kowa ya san floating da aka yi na dala karyar da naira ne. To kuma an karyar da naira, har yanzu kuma tana nan kuma da darajanta a cikin bashi da sauransu na shekaran jiya da jiya. Shi ne maganar da ake yi. Saboda haka in ya wuce sulusi, to sai malamai su ce a to yanzu sai a koma kima saboda adalci. Amma wannan ba magana ta bace, maganar malamai ne. Duk wani malami da ya san wannan yake magana a cikin wannan fannin, in ka je ka tammashi fatawa a wannan matsalan, abin da zai amsa maka da shi kenan. Amma ba za ka sami wannan maganar a cikin littafin da aka rubuta shekara 800, 900 ba, saboda ba su da wannan matsalar su. Ba su da wannan matsalar ta kuɗi mai lalacewa irin wannan. Matsala ce wato irin abin da ake ce ma wato nawazin, sababbin abubuwa. To za ka same ta a wajen malaman da wannan abin ya shafe su ne. In Allah ya na sami lokacin da ya fi wannan zan ƙara bayani. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.